أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala wanda muka fara, wanda muna fatan Allah ya sa abin da muke faɗa ya amfani mu, amfani wanda suke sauraro. Kurakuran da suke faruwa a ciki muna fata Allah shi yafe muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi na yau shi ne darasi na 12 a cikin risala, wanda ya yi daidai da ranar Asabar 22 ga Sha'abana, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Afril, wato wata na huɗu kenan, a 2019 miladiyya. Muna cikin maganan wato siffa alwala. Mala ya ce, summa yudkhilu yadahu fil ina'i, sannan mutum ya shigar da hannun shi cikin ƙwarya kenan bayan ya wanke su uku, wa ya'khudhul ma'a, ya ɗibi ruwa, fa yumadmidu, ya kurkure bakin shi, fa yumadmidu fahu, ya kurkure bakin shi salasan, su uku, min garfatin wahidatin, daga ɗiba guda, in sha'a, in ya so. Kenan mutum ya ɗebo ruwa ga hannun shi na dama ya kurkure bakin shi so uku da wannan ɗebowa ɗiban ruwa so guda, in sha'a, in ya so na iya yin haka nan. Au salasi garafatin, ko kuma ya kurkure bakin shi da ɗiban ruwa uku, ya ɗebo ya kurkure ya sake ya ɗebo har sai ya ɗebo so uku. Wa in istaka bi asbu'ihi, idan ya yi asawaki da yatsan shi, ya sa harcen shi ya goge haƙuran shi, fa hasanun, ya kyauta, wato da kyau. Summa yastanshiqu, sannan ya shaƙa ruwa, bi anfihil, summa yastanshiqu bi anfihil ma'a, sannan ya shaƙa ruwa ga hancin shi. Wa yastansiruhu, ya fyace, salasan, shi ma so uku. Ya sha'alu yadahu ala anfihi, in ya shaƙa ruwan sai ya aza hannun shi bisa ga hancin shi, kamti khatihi, kamar yadda yake hatan majina, ya fyace. Wa yujzi'uhu aqallu min salasin, abinda bai kai uku ba ya ishe shi. Fil malmalati, a cikin kurkuren baki, wal istin shaqi, ta shaƙa ruwa. Kenan ɗeban ruwa so guda a kurkure baki so uku, ko kuma ɗiban ruwa so uku kurkurewa so uku, ko kuma a ɗebo ruwa so guda, wato a kurkure baki so uku, a shaƙa ruwa so uku. Duk in an yi haka nan ya yi. Shi yasa ce walahu jam'u zalika, ya samu ya haɗa kurkuren baki da shaƙa ruwa fi garfatin wahidatin, a cikin ɗiban ruwa guda, ya ɗebo so guda ya kurkure baki so uku, ya shaƙa ruwa so uku. Amma wan nihayatu ahsan, kai matuƙa ya fi kyau. Shine malamai suka ce maimakon ka ɗebo ruwa so guda ka kurkure bakinka so uku, ka koma kuma ka ɗebo ruwa so guda ka shaƙa ruwa so uku, ya zama ɗiban ruwa guda kurkure baki so uku, ɗiban ruwa guda shaƙa ruwa so uku. Ko kuma ka ɗebo ruwa ɗiba guda ka kurkure bakinka so uku, ka shaƙa ruwa so uku duk da wannan ɗiban ruwa guda. Ko kuma ka ɗebo ruwa so uku kurkuren baki so uku, kowane kurkura da ɗebo ruwan shi. Ka taɓa ruwa so uku, shaƙa ruwa so uku, kowane shaƙawa da taɓo ruwan shi. To wannan shi ya kyau, shine wan nihayatu ahsan, kai matuƙa ya yi kyau. Shine malamai suka ce sittun min sittin afdalu min sittin min isnaini, sittun min isnaini afdalu min sittin min wahidin. Kenan sittun min sittin, ka ɗebo ruwa so uku, kurkuren baki so uku, ɗebo ruwa so uku, shaƙa so uku, ya zama sittun min sittin.
To afdalu min sittin min isnaini, ya hi ka ɗebo ruwa so biyu, ka ɗebo ruwa ka kurkure baki su uku, ka koma ka ɗebo ka shaƙa ruwa so uku. Kenan shi in ka ɗebo ɗebowa guda ka kurkure baki so uku, ka ɗebo ɗebowa guda ka shaƙa ruwa so uku, ya zama sittun min isnaini. To sittun min sittin ya hi shi. Sannan shi ko sittun min isnaini afdalu min sittin min wahidin. Ka ɗebo ruwa ɗebowa guda ka kurkure baki so uku, ka koma ka shaƙa ruwa so uku, duk da wannan ɗebowa guda, to shi ko sittun min isnaini ya hi shi. Ya zo ka yi biyu da wato da ɗebowa biyu ka yi aiki shidda da su, ya hi ka yi ɗebowa guda ka yi aiki shidda da shi. Sai suka ce sittun min sittin afdalu min sittin min isnaini, sittun min isnaini afdalu min sittin min wahidin. Na'am, Allah ya samu gane. Summa ya'khudhu ma'a, sannan ya ɗibi ruwa in sha'a, in ya so, biya daihi jami'an, da hannun shi duka biyu. Wa in sha'a biya da hilmiya, in kuma ya so ya ɗebo ruwan da hannun shi na dama, tunda nan yana siffantawa ne ga abin arwalla mai buɗaɗɗen baki. Fa yaj'aluhu, in ya ɗebo ruwan sai ya zuba su fi yadaihi, cikin hannuwan shi jami'an baki ɗai. Bayan ya ɗebo da hannun dama sai ya zuba su zama, ya zuba ga hannun hauni, zan duka hannuwan suna da ruwa. Summa yaf'alu, summa yanquluhu, sannan ya ciratar da wannan hannuwa nashi akwai ruwa ciki, ila wajhihi, zuwa ga huskar shi. Fa yufriguhu, ya zuba ruwan nan alaihi, bisa ga huskar shi, gasilan lahu, yana mai wanke wannan huska da wannan biya daihi, da wannan hannuwa nashi. Min a ala jabhatihi, daga saman goshin shi, matsirar iyaka inda gashi ga tsirowa. Wa hadduhu, iyakan inda ake so ya wanke, manabitu sha'ri ra'sihi, matsirar gashin kanshi, iyakan inda gashi ya tsiro nan ake fara wankewa a yo ƙasa iyakan ƙarshen haɓa. Sai dai idan ya zama mutum mai sanko ne, wato kanshi ya koɗe, sai wato ga iyakan goshi amma kanshi babu gashi da nan zuwa har zuwa tsakiyan kanshi, to sai ya tsaya iyakan matsirar gashi na al'ada, kai ya bi wato sam ɗin kan yayi ta wanki yayi sama. Wannan shine al'asla, mai sanko kenan, ya wanke iyakan inda gashi ga tsayawa na al'ada. Akwai shi ko wanda ake ce ma al'agammu, wanda goshin shi na yin gashi, sai goshin shi yayi gashi sai kusa ga wato kandar idon shi duk gashi ne, to shi ko ya wanka har cikin gashi har zuwa dabra iyakan goshi na al'ada wanda an ka sani. Kenan in agammu ne ya wanke iyakan goshi na al'ada duk da goshin shi yayi gashi, ya wanke har cikin gashin. In ko al'asla ne, wato mai sanko, ya wanke iyakan dai goshi, kada ya bi hilin kan nashi da wanki. Na'am, Allah ya sa mu gane. Shi yasa ce wato ya fara min a ala jabhatihi wa hadduhu, iyakan inda ake wanke wannan, manabitu sha'ri ra'asihi, matsirar gashin kanshi, inda iyakan gashin ke tsira yayi baya, ila ɗarafi zakanihi, har zuwa gefen wato ƙarshen haɓashi, daga ainihin matsirar gashi tsawon huska zuwa ƙarshen haɓa na tsawon huska. Wa daura wajihi, da gewayen huska shi, abinda a faɗin huska kunne zuwa kunne, shi a faɗin huska, tsawonta matsirar gashi daga goshi zakkuwa ƙarshen haɓa. Ya ce wa daura wajihi kulluhu, gewayen huskan shi dukkan shi, min haddi azmai lahayaihi, daga iyakan ƙashin wato muƙen shi guda biyu, ƙashin gemen shi guda biyu, shine Hausa ke cewa muƙe, iyakan ƙashin nan wato har zuwa ga kunne, turken kunne, ya dawo ƙarshen ƙashin haɓa zuwa ga gemu, ya gewaye sai ga wancan kunne, nan ne faɗin huska. Ila sudugaihi, har zuwa sudugu nashi. Abinda a sudugu shine wato lambaɗen kunne tsakanin ido, tsakanin ƙarshen ido baya zuwa ga kunne, shine ake ce masu dugu. To idan iyakan wannan wanki ya kai sai ga turken kunne. Wayu mirru yadaihi, ya shuɗa hannuwan shi alama gara, bisa ga abin da ya faku, min zahiri ashfanihi, daga saman idanun shi. Idan idanun shi sun ɗan takura, to ya tabbata ya sa yatsan shi bisa ga fata idon shi, don kai ya zan naɗewan fata ya sa ya wanke akwai inda bai wanku ba, sai ya sa yatsan shi ya goga saman fatan idon shi don ya zama ko ina ya samu ruwa. Wa asariri jabhatihi, da naɗe-naɗen goshin shi, akwai wanda goshin shi yana da takura, yana da naɗi-naɗi, to ya tabbata ya sa yatsan shi tsakanin naɗi-naɗin nan ya wanka, don ya zama ya wanke, bai bar inda Bai bar lum'a ba. Wa mata tamarinihi, da abin da a ƙarƙashin hancin shi, abin da a ƙarƙashin hancin shi akwai wani ɗan girci na tsakanin kawa hanci da kawa hanci, to wannan ya wanke saman shi ba ciki ba, ya wanke daga saman shi. Min zahiri anfihi, daga mabayyanin hancin shi, ba ce ya wanke har ciki ba, cikin hanci shaƙa wanda an kai ya isa. Ya gasilu washahu, yana wanke huskar shi haka za kamar yadda mun ka siffanta ga salasan so uku. Yanqulul ma'a, yana ɗiban ruwa ilaihi zuwa ga huskan nan yana wankewa. Wa yuharriku lihiyatahu, ya motsa geman shi ya mummurza fi gasal wajihi wajen wanke huskar shi, bi kaffaihi da tahunan shi, li yudakhila halma'u, domin ruwa su shiga cikin gemun. Lidaf sha'ari, domin murzawa nashi na tunkuɗe gashi, lima yulaqihi min alma'i, ga abin da ke haɗuwa da shi na ruwa. In yana murzawa tare da ruwa, kenan murzawan shi zai tunkuɗe gashi sai ruwan su kai ga ainihin jikin fatar shi. Walaysa alaihi takhaliluha fil wudu'i, amma wajen arwala ba wajibi ba ne ya tsatsehe gemun shi ya murza ya tabbatar cewa dole sai ruwa sun kai ga fatar jikin shi, in gemun nashi yana da kauri, in kan kasifa kenan, in kan tillifiya kasifa, in wato gemen ya zama mai kauri, to wajen arwala ba dole ne ka ce kai ta murza kai ta murza sai ka tabbata ruwa sun kai ga fatar jikinka ba. Fi qauli malikin, a cikin maganan Malik. Amma in wankan janaba ne, dole ne ka tabbata ka murza ka murza komi komi kaurin gemen ka sai ruwa sun kai ga fata. Wai shiri alaiha yadaihi, in arwalla ce ya sa ya gudanar da hannun shi bisa ga gemun, ya zama ya shahi gemun da sama har zuwa tsawon shi duka, ila akhiri har zuwa ƙarshen gemun. Summa ya gasilu yadahu yumna, sannan ya wanke hannun shi na dama salasan so uku, a husnataini ko biyu, wato zira'i kenan. Yufidu alai alma'a, ya zuba ruwa bisa ga ainihin hannun. Waya arukuha, ya goga biye da hili yusura da hannun shi na hagu. Inda ka ɗebo ruwa ka zuba ga hannun zira'inka, sai ka sa hannunka na hauni ya wanke zira'in, ya wanke wato zira'i kan yana murzawa. Wa yuhallilu asabi'a yadaihi, ya tsatsehe yatsun hannuwan shi wajen wanke wannan. Ba'dha bi ba'dhin, sashi da sashi kenan, ya sa ya babban yatsa na hauni yana sawa tsakanin yatsun shi na dama, ya zama ya tsatsehe, ya wanke har zuwa ga gwiwa hannu. Ilal mirfaqaini ko kuma ma'al mirfaqaini. Ilal mirfaqaini kenan zuwa iyakan gwiwa hannu, nan ne an wajibi. Amma mutum ya wanke ma'al mirfaqaini tare da idanun wa tare da gwiwa hannun, ya fi mai saukin ɗauke takalifi na wankewa, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce summa ya gasilul yusra, sannan ya wanke hannun hauni kazalika kamar yadda ya wanke na dama. Waya bulugu fihi ma, wajen wankin nan yana kai matuƙa bil gasari da wanke wannan ilal mirfaqaini har zuwa ga gwiwa hannu. Yudkhiluhuma, yana shigar da gwiwa hannun nan fi gasalihi wajen wankewan shi. Wa qad qila, wata magana kuma an ce ilaihi ma, zuwa gare su dai su gwiwa hannun ko ba su shiga cikin wanki ba. Ilaihi ma haddul gasali, zuwa gare su ne iyakan wanki shiki. Falaisa biwajibin, wato falaisa biwajibin idkhaluhuma fihi, shigar da su cikin wanki su gwiwoyin hannu ba wajibi ba ne. Amma wa idkhaluhuma fihi, shigar da su cikin wankin nan ahwadu, shi yahi gewayewa, shi yahi saukin takalifin wankewa. Yace wato shigar da su ahwadu shi yahi wato gewayewa lizawali takallufi tahdidi, domin gusar da takallufi na iyakance wurin wankin. In ka ce iyakan gwiwa hannu zaka wanke, ba ka sa gwiwa hannu cikin wanki, to zai ɗauki hankalinka, kana shakkan ko ka wanke farilla ko ka ɗan raga wani abu bai kai gwiwa hannu ba. Amma da ka shigo gwiwa hannun, ka shigo da ita cikin wanki, shikenan wannan takalifi ka ɗauke shi, baka wani shakka ka wanke farilla. Shi yasa malam ya ce wa idkhaluhuma fihi, shigar da su gwiwoyin hannun nan cikin wanki ahwadu, shi yake gewayewa lizawali takallufi tahdidi, domin gusar da wato takalifi na iyakancewan. Summa ya akhudhu ma, sannan ya ɗibi ruwa biye da hilimina da hannun shi na dama, fa yufriguhu, ya zuba ruwan ala baɗin yadihi yusra, bisa ga cikin wato tahin wato hannun shi na hauni. Summa yamsahu bihi ma ra'asahu, sannan ya shahi kan shi da su, ya ɗebo ruwa da hannun hauni ya zuba ga dama, ya zando hannuwan sun jika, sai ya shahi kan shi da wannan ruwa da ya ɗebo ya zuba ga hannun hauni Na dama ya ɗebo ya gasa daga na hauni shahi kan shi. Yabda'u min muqaddamihi, ya fara shaho nan da magabacin kai, goshi kenan, min awwali manabiti sha'ri ra'sihi, daga farkon macirar gashin kanshi, inda ya fara wankin huska yayi ƙasa zuwa ga geme, to in zai shahon kai sai ya aza daga iyakan nan kuma iyakan gashi yayi baya. Wa qad qarana a tarafa asabi'i yadayhi, ya gwama kanun yatsun shi, hannun yatsun hauni na dama sai ya haɗa kanun su ya sa su cikin juna, ya aza bisa ga iyakan gashin sai ya tafi baya. Wato ya gwama kanun yatsun shi ba'daha bi ba'd, sashen su da sashi, ala ra'si, ya aza bisa kan shi. Waja'ala ibhamaihi, ya sanya wato babban yatsan shi ala sudugaihi, bisa ga ainihin suduguna, shine wato labin kunne da gaba. Babban yatsa idan ya dahu iyakan nan. Summa ya zahabu bi yadayhi, sannan ya tahi da hannuwan shi masihan, yana mai shafa, ila ɗarafi sha'ri ra'si, har zuwa gehen gashin kanshi, mimma ya li kafahu, daga abin da yake bin bayan kiyan shi, ganin ya shafa sai bayan kiya. Summa yarudduhu ma, sannan ya dawo da hannuwan ila haisu bada'a, har zuwa inda ya fara. Fara wannan yayi baya shine farilla, dawowa sunna. Wa ya'khudhu bi ibhamaihi, ya wato khalfa uzunaihi, ya aza ya kama ainihin babban yatsan shi bayan kunnuwan shi, wato bayan kunnuwan shi ila sudugaihi, su zo yi shawa har zuwa dawowa gaban kunnuwa din, labin kunne da gaba shine sudugu. Wa kaifa ma masa, amma duk yadda yayi shawa a jaza'ahu, ya isan mai, idza aw aba, inda ya game wato ra'asahu kan shi da shahon nan. Wal awwalu ahsanu, amma na farkon ya hi kyau. Nan za mu dakata, muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wasu ku saurara. Kuskure da mun kai Allah ya shi yahi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.